Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mataimakin Director General Alhaji Dila Kamba, a sakatare na wannan ƙungiya wanda mai girma gwamna ya assasa na TKT, shugaba na Tinubu Ƙaura Mosquito Eradication, malaria, abin nan, da ba mosquito da malaria eradication ba, hadda masu sabuwar dambala eradication. Idan kuka fesa musu Gramoxone, wanda ke ɗingishi sai ku sa musu igiyar lema su ta tahiyarsu. Matuƙa na ji daɗi da wannan ƙungiya ta zo ziyarar wannan ofis mai albarka. Idan ka dubi fuskokin waɗanda suka zo, kaga dattawa waɗanda su a jihar Kebbi. Kuma muna alfahari da wannan fuskokin da muka gani. Akwai wasu daga cikin ku wanda mun daɗe muna ma'amala da su, ma'amala kuma na amana, na kusanci ƙwarai. Sau haka nan ni ba zan da rasa ta inda zan fara saboda farin cikin ganin wannan tawagar ta zo. Har da abokanan ƙaura mun gan su cikin tafiya. Sau haka nan wannan ya nuna cewa akwai ƙauna ƙwarai ga mai girma gwamna. Wannan ya nuna da cewa jihar Kebbi gaba ɗaya ta ɗinke, kuma da izinin Allah, da izinin Allah, ko da ƙarfe 12 za ta yi, mai girma gwamna da shugaban ƙasa muna musu murna sun ci zaɓe da izinin Allah. Kuma hakika wannan tunani da aka yi na samun uwaye, shugabannin al'umma, shugabannin iyalai, sun kawo tsari da za a kashe kwari wanda suka addabi al'umma. Domin yau cikin dai ƙananan cututtukan da ake ganin ƙanana ne, babu cututtukan da ke kashe al'umma kamar malaria da cizon sauro. Domin har yanzu nan wannan ciwon na zamani da ake ce ma AIDS bai kashe kashi 5 na mutanen da malaria yake kashewa ba. To saboda haka nan kun yi tunani, wasu ƙasashen duniya wallahi gaba ɗaya an kashe sauro, domin an je ainihin inda suke fitowa an kashe su, kuma an yi ta bi, an yi ta bi, har aka waye gari babu su. To saboda haka nan uwaye su yi tunanin a je a samu wurare a dinga watsa musu DD Force, ana sa maganin sauro, ana waye, ya rage cututtukan da ke shiga gidaje, kuma mutane suna ƙara lafiya.